Wannan adadin sefa ne nan na miliyan 40, na miliyan 50 kamar da kuke gani, insha Allah Rabbi, ga wani bawan Allah wanda muka fitarwa ɗan wanda yake zaune a Libya, amma mutumin Nijar ne, wanda ya ce yana cikin scrolling a wayar shi sai ya haɗu da bidiyon mu a YouTube, kuma ya bibiye mu, kuma ya ji dukkanin yadda muke gabatar da aiki, ya kuma je ya kalli dukkanin bidiyon da muke gabatar da aiki da su wanda muke ɗoro a nan gida mai albarka. Ya gamsu da dukkanin bayanai kuma ya yadda ya amince, insha Allah Rabbi, kuma wanda ya ba shi dama ya zo ya ɗauki namba, ya yi mana magana a WhatsApp, kuma ya buƙaci adadin sefa na miliyan 50. Kuma saboda mu muna aikin da iya zallan turare sai hoton tafin hannu, muka mashi dukkanin bayanai akan dangane da aikin tasarrufi yadda za a gudanar da shi, insha Allah Rabbi, kuma muka fitar masa da adadin dukiyan, kuma muka tura masa da dukiyan a gidansa, duk da ma dai kango ne ma dai za a ce. Eh, kuma ya duba, ya jujjuya, ya duba dukiyan sosai, dukiya ta yi kyau, ta fita sosai yanda ya kamata, kuma ya godiya, ya farin ciki ƙwarai, ya mana fatan alkhairi. To babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, kamar da ya mana fatan alkhairi shi ma muna mashi fatan alkhairi. Kai ma ke ma buƙata akan tasarifi daga kan naira, dala, euro, pounds, riyal, lira, dirham, rupee, ringgit, pounds. Kowane irin nau'in dukiya na kowace ƙasa za a fitar nan take cikin sauƙi. Eh, saboda muna aikin da iya zallan turare sai hoton tafin hannun mutum na hagu da na dama ko sunan shi, masha Allah.